Dama malam, ƙawata ce na rabu.
To.
Tana da wata 'yan matsala ne.
To.
Mijinta ne zai mata kishiya.
Dakata. Ke ce za ki faɗa. Mai matsala a nan shi yake faɗar matsalarsa saboda wanye masa matsalarsa. Kina da ji.
Dama mijina ne zai ƙara aure. Kuma auren nan da zai ƙara, na tabbata don ba na haihuwa zai ƙara shi. Don shekarar mu 5 da shi ba mu haihu ba. To auren wannan kishiyar da zai mu, na tabbata an ta zo za ta haihu. To don haka muka zo gurinka wannan auren a hana shi ma kwata-kwata.
Ya kuddar, ya kuddar, ya kuddar, ya kuddar, ya kuddar kankan busu. Ya kuddar, ya kuddar, ya kuddar kankan busu. Kun je bula su mange kara su manga ne kya wa kurun kutu bai. Kim sai adika na kutta ho kuci na hibayya. Kin san ni ɗin nan da kike gani, to zan baki mamaki. Kin san Shatilgansi na India? Lokacin da Shatilgansi ita he ba haife ku ba. Shatilgansi nan gidan aka kawo shi, nan inda kuka zauna nan Shatilgansi ya zauna. Na zazzaga masa karatu iya karatu har Shatilgansi ya zama abin da ya zama. Kuma ni ɗin nan da kike gani a nan aka kawo Shahrukh Khan. Shahrukh Khan mai fim ɗin soyayya. Nan aka kawo Shahrukh Khan na zazzaga masa addu'a ya zama Shahrukh Khan. Amurkan kwa ina gaya miki cewa yaro na ne ma iwa Amurkan addu'a.
Shi ne ma ya sa muka zo gurinka.
India na je a kafa ya fi so 100.
No, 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 no.
China kwa na mai da ita gida kamar za ni kuroda, haka nake zuwa China. Wato ban baki labari, Obasanjo da kike ji, Olusegun Obasanjo, lokacin da zai hau mulkinsa na farko a Najeriya, wasu mutane suka fito suka ce ba zai ba, mu kuma muka ce zai yi. Na zo na rinka karatu, na rinka karatu, sai da Obasanjo ya zama shugaban ƙasa. Lokacin da ana Biyafara, ni da kafata na taka na je har can garin Biyafara. Na ce in ba ku tsaye da Biyafara nan ba zan yi karatu duk a rasa ina kuke. To ki kwantar da hankali, in dai magana ce da kishiya ba kya so a yi miki, to ki tabbata wannan kishiya ba za a yi miki.
Shi yasa da muka zo gurinka.
To, to, to. Yanzu wannan ruwan a Bahar Maliya aka ɗebo shi. Aljani ɗan kunda da shi je ɗebo ruwan nan a Bahar Maliya. Sa abin sadaka a nan sai a bincika miki ƙasa ta yi jawabi, ta faɗi ya ake so a yi miki. Ba a ƙirga kuɗi a nan, in za ki saka. To, maganar ita ce, wannan kuɗi da kika sa kake tunanin sadaka ce ni kika bawa. Kyauta ce da kika yi wa gungun aljanu. Nan aljanu da za su raba wannan kuɗin sun fi miliyan 3. Aljanu da za su raba wannan kuɗin sai su sai ɗan tama bibi na tiriliyan 7. Kin ga wannan kuɗin me zai musu? Sai dai su yi maleji a taimake ki. Kuma za su iya aiki. Wahid, isna, salasa, arba'a, kamsa. Taɓi. To Allah ya taimake ki da kika zo nan. Wanda za a auro miki irin masu zuwa da wukan nan. Kuna zaune sai ki ji ta gille mai gidan, ke da ita duk kun yi asara.
Shi yasa ma muka zo gurin ka.
Allah.
Taimaka mana.
Ba da.
Da Allah malam.
Yawwa. Maganar guda ɗaya ce.
Ina jin ka.
Kuma abin da zai yiwu. Ruwan da aka kawo daga Bahar Maliya, za ki shiga wannan ɗaki. Zan cika duro da shi, zan miki tsoman fita daga cikin takaicin aure. Ki shiga ɗakin duhu, wanda a nan matsalolin jama'a suke watsakewa, ni ma kuma matsalolina suke busawa.
Ɗaki kuma malam?
Eh, ɗaki wannan ba. Haza sudu. Hazihi ila sudu. Hazihi ila shiga sudu. Haza sudu.
To yanzu babu yanda za a yi, dole sai an shiga ɗaki?
Warai kwa. Sai kin shiga wannan ɗaki, Matsalolinki za ta kawo.
Babu yanda za a yi.
Babu.
Ki yi haƙuri ki shiga ƙawata, ai biyan buƙata ya fi dogon buri.
Ki ga mata gaskiya.
To in dai haka ne gaskiya ni na haƙura. Gwara a yi min kishiyar.
Ai ba za ki shiga ɗakin ba.
Tashi mu tafi.
Ke ba za ki ba ta haƙuri ta shiga ɗakin ba?
A'a gaskiya zancen ɗakin nan.
Yanzu ku ba za ku shiga ɗakin ba? Ana kawo ta za ta burma mu tuka. Kai, amma fa na yi asara yau. Allah wallahi. Har gumi ya fara yin kumin wallahi ina tunanin yau na samu guri amma ko ai ko ban na fita da fita ta je ko. Duk wannan ai zan kwambi na ɗaukar haɓi. Yan iska. Kullum burin kuwa ai kishiya. Sai mun gama cinye kuɗin kuma kishiyar ta zo. Ko ba ku warware ba ni na watsake. Kaga matan nan masu zuwa gurin boka. Sai ranar lahira ranar da ba ku da kowa ba ku da komai ba wani abu da za ku iya yi. Mu Allah ya ga zuciyar mu gyara muka zo yi ba banna ba. A kawo kuɗin mu karɓe kuma mu ƙi yin aikin kin ga kin samu malada kin samu lafiya ba ai aikin ba ma bare ki cutar da wani. Na ya kuɗi ku ina ga 15 ce kuɗin nan alƙur'ani ina ga 15,000 ne.
Baby ya gida.
Lafiya kalau.
Kin san sanadin tau wannan ta yanzu da na yi. Na zo ne in sanar da ke cewar ice ko kina riƙe lokacin auren nan namu.
Tab. Ai ka san wani abu?
A.
Duk sanda Allah ya waye garin shi lafiya. Da safe kawai in ka je ƙofar ɗakin da zaka ga ɗaya, biyu, uku. Ka san me?
A'a.
Wannan ɗaya biyu? Ragowar kwanakin auren.
Ai kama yanda kika riƙe haka ni ma na rubuta na a jikin bango a ɗaki. Allah kuma abin ya burge ni yanda kika yi haka.
Ka san me nake buƙata?
A'a.
Kawai irin ranar auren nan.
Eh.
Mun fito za mu je wurin dina. Ka saka babbar riga ni kuma na saka irin dogon rigar nan mai ɗan wani abu a baya.
Eh.
Ka zo kana ɗan riƙe muna taka ɗas ɗas ɗas.
Ai za mu yi abin da Turawa ba su taɓa ba. Mu burge duniya mu nuna musu mistake ɗinsu a soyayya.
Allah ko?
Kuma yi abin da ya sa yanzu ma na zo a haka ban sa babbar riga ba na taho wajen ki a haka. Jiya ne an yi wani annabi man zafi.
Kai, jiya an yi zafi.
Kan akuya na je na siyo abatuwa.
Eh.
Ƙaton kan rago da na akuya na zo na ajiye wai za a dafa min shi da safe. To da na ajiye gari na waye waye nan da abin nan yana da balbala. Ki kaɗai a ajiye yana da balbala tsabar zafi da aka yi a gari.
Kai baby. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai zafi.
Kan akuya fa.
Ai zafin ne yayi abin nan. Ta tura yayi oba.
Tafasa fa kace ina yi shi kaɗai.
To.
Kai. Ba na son ƙarya.
Ba ƙarya bace.
Ko da yake ba zan yi mamaki ba. Ka san abubuwan al'ajabi suna da yawa. Ni ma yanzu zan je ba ka ji na ce ina sauri ba?
Eh.
To zan je gidan kawuna ne. Wasa saniyarsa ce in gaya maka ta daɗe tana da ciki.
Eh.
Sai wahala take sha. Kawai jiya sai aka ce mana wai ta haihu.
Allah ya taimake.
To shine zan je barka. Ka san me ta haifa?
A.
Wallahi wani ƙaton ɗan maraƙi ta haifa. Girmansa ya kai keke napep mai kafa uku.
Girman sa yayi ne?
Girmansa ya kai keke napep mai kafa uku ɗan maraƙi.
Allah ki rena mu ma. Uban waye zai haifi ɗan saniya wanda ya kai girman babur mai taya kafa uku? Ita kuma saniya ta kai girman ya.
Da kaɗan tafi ne.
Allah kin ma rena min ke wallahi in kullar da ke wallahi.
Ka kula da yar alƙali kuwa.
In ban da ke ki ba fa.
Ka zauna lafiya.
Kuma kine min irin wannan ƙarya ni ba kar ki je gidana kine min wannan ƙarya Allah. Bari in ga miki gaskiyar lamari wannan abun shi zai haɗa ni da ke. Wallahi in ce in kunkuru.
Kai. Haba.
Za ki zo ki ƙarya? Ki bai da ni kuma ke kin zama mahaukaciya yan uwanki ne ma suka ce ke mahaukaciya ce ba. Ko ta ce an kasa tafi ke ɗin.
Baby zan yi missing ɗinka.
Kin yi ai yanzu ma.
Allah ya shirya.
Ban Allah, tage ruwan sama kai anguwar ku ne?
Gidan ruwa. Ka san na buɗe gidan ruwa ina ba da ruwa amma gidan ruwan na mata zalla ne. Shi ne aka samu wani ɗan iska, gogaggen ɗan iska, yi min wankan mahaukaciya.
To ai yayi daidai.
Ya ban gane daidai ba.
Alƙur'an yayi daidai.
To shikenan a bar mutane su kalli bidiyon su ga waye mai gaskiya.
Ai ni zan so ni ne fara kallo a ce ni.
Shikenan a bari a kalla ɗin ya ga waye mai gaskiya. Kai ba wani kure mure ba.
Alƙur'an ya bi ka gaskiya.
Na bubbuga ma ƙarfe kai.
An ba mai unguwa wannan ɗin shi commission ɗin shi na gidan ruwa?
Na gidan ruwa.
Eh.
Mai unguwa?
Eh. To ka gani dole a rigima ai akwai cakwakiya.
Wannan dai kar ku bari ya wuce ku, za mu kawo muku shi gobe insha Allah da misalin ƙarfe 8, tage mai gidan ruwa. Ku kasance da mu akan YouTube channel ɗinmu.